Na gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jaddawali.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin Jihar Kebbi a Yau, inda a cikin shirin za mu riƙa yin linƙaya tare da nuta domin kalato muku irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Ƙauran Abdullahi Gwandu Dr. Nasiru Idris ke yi a ɓangarori daban-daban da zimmar kai jihar Kebbi tudun na tsira. Wato za mu rinka yin tattaki zuwa ma'aikatu da hukumomi, kazalika da lungu da saƙon jihar don sanar da masu kallo haɗi da sauraronmu da ɗimbin ayyukan da gwamnati ta aiwatar. Assalamu alaikum. Kamin shiga gadan-gada cikin shirin, bari mu fara da wannan.
Mutane damuwa.
Dubi an furta zuwa birnin Kebbi, wanga aiki Ƙaura ne.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Shi ya yo Federal Secretariat, gwamna mai tsantsar jin tausayi.
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Bangaren makarantu, gwamna na ji har wani sabon tsari yayi.
Sannun ka da ƙoƙari.
Malamai a daɗa musu lokacin ritaya, su ma su yi ƙaruwa.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Jama'ar
Yau shirin Jihar Kebbi a Yau ya yi tattaki ne har ofishin mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan kwatanta gaskiya da adalci wajen duk wasu ayyuka da gwamnatin take aiwatarwa, wato Alhaji Muhammad Siraju Garba, wanda yake shine shugaba na wannan sashe da ke tabbatar da kwatanta gaskiya da adalci. Kuma a wannan tattaunawa tamu za mu tattauna da shi ne mu ji shin ina sahihanci na ayyuka da gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta aiwatar tun lokacin da ta karɓi ragama ta jagorancin jihar Kebbi, kuma ayyuka shin da kibari ne ko kuma akasin hakan, saboda korafe-korafen da wasu al'umma ke yi na cewa ayyukan ana da yin su ne jijiya haɗa ma jini na wuce, kuma wasu na cewa ana aiwatar da ayyukan ne ba da kibari ba kenan, kuma ana yin su ne inda ba ya dace a ce an yi su ba, wasu ma suna cewa kwaskwari ma ne. Duk dai yadda take, za ku ji daga bakin shugaba na wannan hukuma. A SA, muna ma marhabin lale daga an saka ta muku ka ba mu wannan dama. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan za mu fara, akwai ayyuka da dama waɗanda gwamnatin jihar Kebbi ta fito da su da zuma na kyautata da kuma inganta yanayin jihar Kebbi. Shin ya zuwa yanzu ina aka kwana? Saboda wasu na ganin cewa kila an kammala ayyukan, amma dai ayyukan har yanzu da gyara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kai bayani, ayyuka ka ana na ana yi, kuma kullum kulli yaumin gaskiya gwamnati na ƙoƙari. Comrade Nasiru yana ta ba da ayyuka wanda muka tabbatar da suna da alfanu akan rayuwar mutanen Kebbi, mutanen Najeriya baki ɗaya. A game da wannan ayyuka da kake magana, mun gani, kuma kowa ya gani, kowa ya shaida ayyuka kan, sai a ce alhamdulillah. Game da quality na aiki da kake, inganci na aiki da kake magana, to yana tabbata maka da cewa mu dai na ofis ɗinmu, abin da sa aka buɗe wannan ofis, a duk duniya akwai irin wannan ofis na due process. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka ta'allaka a kan wannan ofis shine tabbatar da ingancin aiki. Duk yadda aiki yake, dole ka tabbatar da cewa yana da inganci. Shi suke ce ma ka tabbatar da value for money. Value for money ɗin nan, quality na aiki That's inganci na aiki yana ɗaya daga cikin abin da zai tabbata maka da cewa lallai kuɗin nan da aka kashe, lallai sun cancanci a kashe su wurin nan. So ban ga aiki ɗaya wanda za a complaining ɗin cewa bai da inganci ba. Mu fara tun daga titin nan da ake magana. Wannan titin da ka gani, jama'a su da shaida da cewa misali aiki daga Ambursa zuwa nan cikin gari, wanda Gwamna Atiku Bagudu shi ya ba da aikin nan, amma ina tabbata muku da cewa kusan kashi 70 na kuɗin nan, Comrade Nasiru shi ya biya kuɗin. Kuma kowa ya ga yadda aikin yake, an yi shi bisa ga yadda drawings ɗin can na farko suke, haka aka yi shi. Sannan shi comrade da ya zo sai ya ƙara ba da ingancin cewa a ƙara faɗaɗa wannan titi, sannan a sa waɗannan wuta da kuka gani, fitilu da ke bisa wannan hanya. Da ya shigo nan cikin gari, wanda shi ya ba da da kanshi, shine na cikin gari tun daga roundabout na shigowa Barka da Zuwa a Birnin Kebbi har zuwa nan wurin wannan roundabout ta hanyar zuwa Jega. Kun ga yadda aka yi aikin hanya ɗin. Farko dai a tabbatar da sai da Ministry of Works engineers suka ba da design ɗin, su suka nuna ga yadda suka son aikin ya kasance. Mu kuma nan muka duba, muka tabbatar da lallai yayi, sannan kuɗin da aka sa kuma sun yi daidai da abin da muka ganin cewa lallai zai ba da sakamako na gaske. Domin muna rage kuɗi idan muka tabbatar da cewa kuɗi sun haura, sai mu rage ya dawo daidai abin da muka tabbatar da cewa za a wa jama'a adalci. Now, da aka zo ga wannan titin, kowa ya ga yadda aka buɗe titin nan, aka tabbatar da standard nashi. Mu muna zuwa muna bincike, su Ministry of Works suna zuwa suna dubawa, sannan akwai kwamiti na House of Assembly, su ma suna zuwa suna dubawa. Sannan duk certificate da za a biya, sai mun tabbatar da yan ministry suka je suka shirya abin su, yan kwangila suka kawo muna, sai mun tabbatar da lallai abubuwan nan da mun ce a sa an sa su, abubuwan da ministry suka aminta su, an tabbatar da su. In ba a yi ba, mai da certificate din muka ba ma biya. Don haka ba wani abu na ba illa don mu tabbatar da cewa an wa mutane adalci. Kamar yadda sha faɗa muku, munan ofis ɗin magana adalci ce muke, kuma in Allah ya so mu ba za mu yadda a zalunci jama'a ba.
Wasu na ganin cewa kamar ana arin gizo wajen saka kuɗi wajen tafiyar da ire-iren waɗannan ayyuka. Kila me za ka ce dangane da?
Magana arin gizo bata ko taso ba. Duka 'yan Najeriya muke, muna cikin Najeriya, kuma mun san me ke faruwa cikin Najeriya. Yau idan kana wa gefen gwamnati adalci, to dole kuma kawa gefen shi dan kwangila adalci. Akwai misali aikin nan da muke magana a kai na bypass ɗin nan. Ko da aka ba da aikin nan, dala na 800 zuwa 900, haka aka ba da aikin. Akan wannan turba ne muka ba da aikin nan. Har yanzu aikin ba a kammala shi ba. Yau nawa dala take? Dala tana 1,660. Sai saboda Allah, kana barin wannan ɗan kwangilar bisa ga wannan kuɗi, ta ƙaƙa zai yi misali ya sai bitumen, ya sai siminti? Siminti ko da muka ba da wannan aiki, siminti na 4,000. Yau ko nan Birnin Kebbi, yau ɗin nan, yau ranar yau 7 ga wata, siminti 7,000 yake da wani abu. So in kana son a yi maka aiki wanda ake ce ma aiki mai inganci, kana barin ɗan kwangila da wannan kuɗin, ta ƙaƙa zai yi maka wannan aiki? So shi yasa ana tafiya akan duba, dama akwai inda aka ɗan aje 'yan kuɗaɗe cikin wannan kwangilar waɗanda ke banan ko yawa ko aka yi ɗin, sai a ɗebo daga ciki a basu. In aka ma canye kuɗin, misali yanzu wannan from 800 zuwa 1,600, kaga double kenan. To kuɗin da ake keɓancewa nan ba su kai haka nan ba. So kaga dole gwamnati, kowa ya san kwamar mutuna wanda yake baya son aiki na kasawa, dole ya tabbatar da abi ne lafiya lau yake, kuma quality, kuma kowa shigo zai yaba. So kaga idan suka nema Da cewa ai lalle lalle sai an ƙara musu wani abu akai. Mukan zauna mu duba mu ga abin da ya kamata, amma kuma sai mu gaya musu da cewa to wannan ƙarin da aka yi shikenan, ba wani abu da za a yi, dole sai ka inganta shi. Za ga mutane, misali sakatare zai muku bayani akai, har cikin dare wani lokaci suna aiki saboda ɗaya a yi beating time, kada a ce kuma kuɗin sun haura sama. So kaga magana cewa abin nan ɗin bata ko taso ba. Game da quality na aiki, tabban tabban mu mun tabbatar da quality na wannan aiki.
Wasu na kallon cewa akwai ayyuka da ya dace a ce ma ko kun ka kirkiro da kansu, da kanku, wato gwamnatin jihar Kebbi kenan, kamar duk waɗannan ayyukan da kuke yi, wasu ne suka fara su kuka zo ku iya. Wasu kuma suna ganin cewa ma ayyukan da ya sa ma kuka yin su wai fuska, inda dai in baki sun shigo sai su gani, madadin ku hito da naku ko kuma ku shiga akwai lunguna da saƙo wanda ya dace a ce an tafiyar da waɗannan ayyuka.
To alhamdulillah, wannan tambayar tana da kyau kuma na ji daɗinta. Bayanin ta kuma shine duk wani mai hankali ya tabbatar da cewa a zo a fara aiki a bar shi an zalunci al'umma, saboda aikin nan dai kuɗi aka sa. Waccan gwamnatin da ta wuce misali kuɗi ta sa, kuma kuɗi ba ƙananan kuɗi ba. Shi in ka ce ka bar shi haka nan, wa aka cuta? Kaga al'umma aka cuta, saboda wayannan kuɗi an riga an kashe su kuma sun tafi. Amma idan aka kammala aikin nan, ko kaka ya kasance, al'umman nan da aka wa wannan aiki za su amfana da shi. Shi yasa kaga kuma ba ƙaramin tunani ke sa mutum ya ce eh, bari in ci gaba da aikin da wani abin nan. Alhamdulillah, ko gwamnati da ta shuɗe ta Malam Atiku Bagudu haka yayi, sai da ya fara da tsofaffin ayyukan da Sa'idu Nasamu bai ƙarasar ba, Gwamna Sa'idu shi ya fara su bai yi da su ba. Don na san akwai titi titi su Koko su Yawuri su ina, duk sai da muka tafi muka yi da waɗannan ayyuka, kuma ga mutanen nan amfana da su. Na shi ma comrade da Allah ya kawo shi, kaga haka yi, ya dubi manya-manyan ayyuka waɗanda ke da alfanu ga al'umma, aka zo aka yi su, sai har ma waɗanda ya ƙara waɗanda da babu su. Yanzu misali wannan titin da muke magana na bypass da shigo a cikin gari, ai ba wanda ya fara yin shi. Aiki ne wanda in kana tunawa kila tun lokacin Aliero shi yayi wannan bypass. Yanzu aka zo aka inganta ta, aka faɗaɗa ta, aka yi ta hanya mai ɗaukar motoci, abin nan dual carriageway ko. So kaga shi ne. So sannan kuma da kake magana cewa fuska, alhamdulillah, ai fuska ita kowa ke so ya gani. Don yau ni na san abokananmu, kai akwai tsohon gwamnan ma da ya zo ya ce shi bai tunanin wallahi Birnin Kebbi na iya canza yadda ya ganta yanzu ba, kuma gwamna ne, ya yi gwamna. Ya ce shi ya yi mamaki. Sannan yau duk wanda ya bar Birnin Kebbi ya tafi ya dawo zai ce maka kai, amma garin nan ya canza, garin nan ya canza. So alhamdulillah, kaga dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Gwamna ɗan Idris mai walfiya, Rabbuna ya daɗa maka kariya.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Allah aza shi akan maƙiyansa domin darajar khairul anbiya.
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Ka hana masa jin kunya a duniya har ta kiyama bai ɗaya.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Ka tsare mana Ƙauran Gwandu, gwamnan mu mai share mana damuwa.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
A haƙiƙanin gaskiya ban san da magana za a canza ko kuma za a kwashe wannan gidan gwamnati zuwa wani wuri ba. Gaskiya ban san da wannan magana ba.
Mun yi maganar gyara shi da aka yi.
Na'am, to mai magana gyara shi. Gyara shi kuma da aka yi, alhamdulillah, ko ofis ɗina da ka shigo kaga an gyara shi, ba kuma ƙaramin gyara ba. An yi gyaran da yau an waye gari akwai mutanen USAID, the United States of America, wannan Agency for International Development, da suka zo sun yi farin cikin ganin ofis ɗin, da sun taba zuwa ko wancan lokaci, amma yanzu suka zo sun yi farin ciki, suka ce gaskiya ofis ɗin nan ya karɓi sunan shi kuma ya yi kyau, gashi gashi gashi. In fact ma yau ɗin nan nake maka magana, director ɗin suna nan zai shigo ofis ɗin nan. Ga wani African Leadership Organization akan abubuwan da muke yi, Sun nuna sha'awar za su zo su ma mu tattauna da su. Gyaran da aka yi na gidan gwamnati gyara ne wanda yake duk wani wanda ke ƙaunar Kebbi da Kebbi State da birnin Kebbi ita kanta ya zo, dole ya samu natsuwa, ya ji daɗin cewa eh lallai, saboda ai gyara yana da kyau kowa, kuma kowa ya san a gidanka ma in baka gyara gidanka ba, ai ba za ka ma samu bakin kirki ba. Therefore wannan gyara da aka yi, wallahi gyara na wanda yake mu dai mun farin ciki, kuma na tabbatar da duk wani ɗan Kebbi ya yi farin ciki kuma yana sha'awar ya shigo nan. Yau ba mu jin kunya a ce mun samu baki. Akwai lokacin da aka ce ai gwamnoni za su zo nan Kebbi su taru, sannan mu da ke aiki nan akwai abokananmu da ke fitowa daga Abuja, ina ina, kuma ma'aikatan gwamnati in suka shigo su ce, "Kai, wannan gidan naku ya yi muna kyau." To kaga sai mu ce alhamdulillah.
Yana da kamin mu naɗe tabarmar gabatar da wannan shiri, na san secretariat ɗin nan wacce kuma gwamna Dr. Nasiru Idris ya lashe takobin sai ya gani cewa i da kammala ta, kuma har ma'aikata an samu an haɗa su wuri ɗaya, kuma yanzu a iya cewa ma aiki ya kawo gaban goshi, wato kamar aski ya kawo gaban goshi kenan. Wani tabbaci ne za ka ƙara baiwa al'ummar jihar Kebbi na cewa lallai lallai aikin nan za a iya kammala shi kuma a yi amfani da wannan secretariat kamar wanda ya kamata?
To alhamdulillah, aiki kan kamar da ka faɗa, gaskiya zan ce maka an kammala, don yanzu sai a ce ana kashi 97 ko 98 ma bisa ɗari. Kuma abin da ka ƙara tabbata ma jama'a, alhamdulillahi, gwamna kuma ya biya su kuɗinsu. Da yanzu abin da ake ce ma retention kawai shi suka biyo shi, wanda shi kuma ba za a biya ba sai an ɗauki waɗannan aƙalla shekara guda, wata 6 ko shekara ɗaya, a ga cewa ya ingancin aikin su yake. An samu ɗan matsala, a ciro wannan kuɗin a gyara wannan abun ga. So wannan abu ba ƙaramin ci gaba aka samu ba, kuma sai mu ce alhamdulillahi. Kuma jama'a, kamar yadda ka faɗa, dama shi gwamna abin da yake sha'awa ya ga cewa kowa ya koma wuri ɗaya, babu cewa a wani na sakatariya, a wani na wuri kaza. So aikin ma sai a ɗauki lokaci, kila ana so a je da fayil ko a yi wani abu, kaga an ɓata mutane lokaci da sauransu, wanda yake kuma bature na cewa lokaci kuɗi ne, time is money da sauransu. So insha Allahu ina ba jama'a tabbacin cewa aiki dai kam an kammala shi, sai dai mu fatar Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin. A har yanzu, yallaɓai, yanzu na sa al'ummar jihar Kebbi za su yi tunanin kila wannan shekara ɗaya da watanni da kuka yi ga su an ga aiki a babu kyakkyaftawa, babu kama hannun yaro. Amma shi yanzu za ku sake fitowa ne da wasu koko dai kuma wani ɓangare za ku baiwa fifiko, musamman ma abin da ya shafi kyautata da kuma su kuma inganta rayuwar al'umma, ko kuma duk bai ɗaya za a tafiya da su?
To alhamdulillah, dama ka yi mata tambaya wadda na baka ansa, ban taɓo ayyukan da shi mai girma gwamna Comrade Nasiru ya ƙirƙiro da kanshi ba. Ina ba al'umma tabbacin cewa ya kasa abubuwa ne kamar daki zuwa daki ko kuma hawa zuwa hawa. Yanzu misali kamar an yi part 1 ko stage 1, yanzu za mu je stage 2. Ana nan ana bibiyan garuruwa haka da ƙauyuka, muna duba ayyukan da suke buƙata. Ana nan ana haɗawa, ana jira insha Allahu yanzu kwanan nan zai fito da yadda za a ci gaba da waɗannan ayyuka. Nan cikin birnin Kebbi, alhamdulillah, gwargwado an yi abin da ake yi. Yanzu kuma za a fita waje. An yi Yawuri, Argungu yau ɗin nan yanzu muka yi signing certificate na Argungu. Yanzu haka in ka je Argungu za ka tarar da an tara motocin aiki, su ma za a fara musu aiki. Zuru kowa ya san tasu, suna nan bisa hanya, banda waɗanda ana yi. Sannan local governments kuma an fara shiga, kuma ana nan ana ɗauko bayanan abubuwan da ake ganin cewa suna da alfanu. Wasu sun sha harkar ruwa, wasu na buƙatar titi titi.
Sannan ga makarantun nan da ake gyara, 'yan majalisoshinmu an ba su ayyukan da ya kamata, kamar constituency project ɗin nan, suna gyara makarantun ne da kansu, ruwa da dai sauransu. Su kaga wannan duk kuma ci gaba na wanda yake wannan gwamnati tana kuri da shi, kuma an sa gaba. Insha Allah komin zaman ka cikin ƙauye sai ka san eh lallai akwai gwamnatin Comrade Nasiru Idris, insha Allah.
Wani fata da kuma kira gare ka da al'umma, musamman ma na su rinka kwatanta gaskiya su ma a lokacin da za su kiyasi ko kuma bayani na ayyukan da gwamnatin Dr. Nasiru take aiwatar su?
Yato, alhamdulillah, ina wa kowa fata alkhairi, kuma ina neman da cewa jama'a da Allah waɗanda ke irin wannan maganganu wanda ba su da tabbacin su, su daina su. Sannan mu ofis ɗinmu, kamar yadda na sha faɗi, buɗe yake a koda yaushe ga duk wani wanda ke son wani bayani ya tabbatar da abu. Sannan in zai je ya suka, kaga sai ya suka da hujja. Mu ofis ɗin buɗe yake, komai kake so ka sani game da aiki ko na ina ne, shi ake ce ma transparency, yana ɗaya daga cikin abubuwan da nan muke tabbatar da su. So mutum ya zo ya neme mu, ko ni annan kai ko sakatare na, na riga na ba yaran mu duka da ma'aikatan mu damar cewa duk abin da mutum ke da buƙata ya sani game da ayyukan da ake yi a Kebbi State a bashi. Shine I due process in komai namu buɗe yake. Zai faɗo Allah jama'a su yi ma wannan gwamnati fata alkhairi, kuma su dinga ma ba mu shawara. Ƙofofin mu buɗe suke, mu ji mai shawarar da zaka ba da, ko shi gwamna ɗin, insha Allah ƙofar shi buɗe yake a koda yaushe, don kullum cewa yake yi shi fa open door policy yake. Open door policy kuma ana nufin ƙofa buɗe take, duk abin da za ka yi kowa ya sani, kai ma ka sani, ba wani ɓoye ciki. So duk wanda ke da shawara ta gari, don Allah ya zo ya faɗa muna, ko ya samu shi mai girma gwamna ɗin ya faɗa mishi. Insha Allahu za mu duba mu ga cewa eh lallai abu yayi, za mu ɗauke shi kuma za mu amfani da shi insha Allahu.
Kuma su ma kansu ko baya ga ayyuka a jihansu ba da jimawa ba za su cika kila ta hanyar fitowa da wasu ayyuka da za su iya zama masu dogaro da kansu.
A insha Allah, dama abin da muke ke ai shi ne daɗin ba da aiki. Kowa ya sani, ga wanda suka san abin da ake economics, by the time aka samu injection na kuɗi a cikin al'umma, ka gane, so insha Allah kowa zai amfana. Yanzu misali zai maka, ka ba da ɗaya, ka ce wani gina maka toilet, misali zai maka wannan toilet ɗin, kaga dai dole a samu leburori wanda za su yi tono, tona rami, dole a je a sayo siminti, kaga mai siminti ya amfana, leburori sun amfana. Dole a samu bricklayers masu gini, ka gane ko, su ma dole su ɗauki leburori. Dole a kawo su abinci, masu sai da abinci ma leburori mata cikin gidaje su kawo abinci, kaga su ma sun samu abin yi. To haka za ka bi har zuwa lokacin da ka kai ga rufin, mai sai da roofing sheet dole shi ma zai amfana. So abu ne inda akwai aiki, gwamnati na ba da aiki, to ka tabbatar da ko wannan al'umma za ta samu walwala insha Allah.
Amma 'yan gida ko Kuna la'akari da 'yan gida wajen bayar da aiki ko kila?
Eh, ƙwarai da gaske. Sosai, sosai. La la, no, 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 no. Ainihin abin da due process ke magana a kai da shi ma mai girma gwamna ɗin a ko da yaushe shine idan muka samu 'yan gida, so in ka ga mun ba da aiki, to ka tabbatar da aikin nan inda ya je ga waɗanda an na waje, to mutanen ba su da ƙarfi na yin wannan aiki. In aka ce ƙarfi, ya danganta ga kansu, da iliminsu da kuma kuɗi da machines ɗinsu da sauransu. So amma aiki na cikin gida kam 'yan gida ake dama, ai kuɗin 'yan gida ne. Za ka duk aikin da za a ba su ya kamata a ce 'yan gida an ka ba, kuma gwargwadon hali insha Allah suna ake ta ƙoƙarin ba aika. Yanzu nan ga sunan kana ganin yaran misali ko a bypass ana ta ana expansion, ai dan gida, dan birnin Kebbi ne aka ba aikin, misali zai maka. Ga su DBCC duk 'yan gida ne cikin manya manya. Sannan su ƙanana ƙanana ayyuka kan su gaba ɗaya 'yan gida na, ba wani wanda za mu ɗauko daga waje mu sa ce mana aiki a nan.
Sai 'yan uwa abokan aiki da suka ba da gudunmuwarsu, godiya ta musamman ga ma'aikatar ayyuka na musamman ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta Honorable Zayyanu Umar Aleru da ta ɗauki nauyin kawo muku. Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatar da shirin ke cewa bisalam.
Mun samu mai capacity, gashi quality, availability, eligibility,